Duniya.
Salamu alaikum. Ya haƙuri matata. Kin ji? Kar ki ce komai.
Dole sai na faɗi da kasancewa za ka daɗe. Me yasa ka kira ka faɗa kuma na kira wayanka a kashe?
Kin gane har na taso zan sai uban ya ce wuce wani guri. Da muka je kuma sai labarin ya canza na to kai da wuri. Abin da sa na kasa kiran ki. Ina yara?
Sun gaji sun yi bacci da farko da sun ce ba za su kwanta ba sai ka dawo. Da ƙarshe kuma suka ci abinci suka ce tashi su.
Ke kin ci abinci?
Akan tun da muka yi aure da kai ba na cin abinci ba tare da kana kusa da ni ba sai dai in tafi kai. To akan ne dan ka tafi baka dawo ba ko kuma sai in zo in ci abinci.
To ya yi matata yanzu ki ci abinci. Kin ci? Tun da na dawo.
Ba matsala, dama kuma mai wani gari ko lafiya amma tun da ka dawo alhamdulillah.
Ku yi haƙuri kun ji? Jiya ban dawo da wuri ba ko? To yau zan yi latti. Kun ji ko? Yawo. Aisha, ke muke ta jira fa?
Na'am. To, ta so su wanda ko kar su bacci.
Tare za mu tafi gini?
Eh, bari mu.
To. Awo. Har mai gidana ne bani kuɗi. Kyauta jiya. Shi ne ce bari in baki wannan akan ki nace za ki siyo sai ki siyo.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Wannan.
Allah ya ƙara buɗe.
Amu amu. Amu.
Amma baka ba da kuɗin diji ɗin yara ba da biskit.
Ba sai ki siyo musu a cikin kuɗin da na baki.
A'a, sai dai na ranta maka in ka samu ka bani.
Shikenan. Ku tashi mu je. Mu je mun yi latti. Mu je mu je mu je mun yi latti.
Sanda zuwa Umma.
Yawwa Aisha, ya gida?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya mai gidan naki kuma?
Lafiya ƙalau, ya fita ya je wajen aiki.
To in ya zo ki gaishe shi.
Zan faɗa mishi insha Allah in ya dawo. Ki gaya Abba ma insha Allah ni ma zan zo next week.
A'a, ba komai Aisha, ai ba sai ma kin zo ba. Kullum dai abbanki yana miki fatan alkhairi. Kuma babu burin da ya wuce a gurin iyaye su ga yarsu tana zama lafiya da mijinta. Kuma ƙoƙarin da kuke na inganta zuriyanku ke da mai gidanki, mun fi kowa farin ciki a rayuwa. Kuma ni kaina na gode wa Allah da kika zamo abin alfahari a gare ni.
Gaskiya ne Umma, na gode.
To, ni zan koma, idan mijin naki ya zo ki gaishe shi.
Zan faɗa mishi.
Zainab. Ikon Allah.
Ina ta tunanin yadda zan ganki Aisha. Kin ga yau shekaran mu ɗaya kenan da dawowa garin.
Allah sarki, kin ga aikin rashin sani ko? Ashe da rabon za mu haɗu?
Eh wallahi, idan da rai ai wata ran za a gana. Na san an ce kin yi aure Aisha.
Ina gan makaranta a gaya miki ne aure. Yanzu haka ma ana biyu.
Kai da Allah wallahi kuwa ina mijin ke je aiki?
A wani kamfani yake aiki, injiniya ne.
Ayya. To ai wani a wata unguwar kuke da zama?
GRA.
Kin ga nan ma nake. Yanzu kawai shiga mota mu biyu in san gidanki saboda wata rana.
Kin ba shi a can kike?
Aya na aya na, let's go.
Zainab kenan. Amma aisin mota yana da ƙarfi sosai.
Ko?
Kan ma ya fi na tsohon mota ta ƙarfi.
Abari.
Amma na sabon mota na a yanzu, wallahi ma alo nake sa shi saboda ƙarfin shi.
Ikon Allah.
Kai, kin yi kyau abinki sosai kamar ba ke ba.
Aiki nake. Ikon Allah. Aisha kenan.
Gaskiya kin yi kyau Zainab abinki.
Aiki ce zan ce kin yi kyau. Ashe aure yana da daɗi haka?
Aure ɗan hijabi ne in gaya miki. Duk wanda ya yi shi inda da zaman lafiya da kwanciyar hankali to dole ka canza fiye da yadda kake waje.
Exactly.
Yawwa, nan ne gidan da zan sauka. Nan ne gidan.
Ina? Nan gidan?
Yeah.
Driver da Allah. Dawo da baya. Mun isa gidan.
Ikon Allah. Kin ga kuma gidan a rufe yake. To ina mai gadin nan yayi? Gashi ban da extra key a hannuna.
To mu jira shi mana. Idan zai dawo tunda ya san zaki dawo yanzu.
Yanzu abin da za mu yi, zan karɓi number wayanki. Tunda kin gane gida, za ki iya zuwa kowane lokaci. Amma na so da mu ɗan shiga ciki ki ɗan sha juice, ki ɗan ji sanyi a zuciyarki.
Ga makullin a hannuna. Saboda wannan gidan gidana ne. Aisha, ashe baki canza ba? Na tsane ki. Ba wai dan baki da gida ba ko mota ba. Na tsane ki dai kawai saboda ƙarfin ki Aisha. Kuma ki sani sai kin gode wa Allah ni'imar da ya miki ko mun kankantar ta kafin ƙara miki Aisha. Ki gode ma Allah ko kuma za ki gode wa azabarsa. Ko kaɗan ba ni da burin in ci mutuncinki. Ki sani fa abin mutunci ne nashi ko mun kankantar shi. Saboda haka ki riƙe gidan da Allah ya baki. Nan ne darajar ki Aisha. Ki daina hangen na sama da ke, kuskure ne Aisha.
Zainab, in kin tsane ni sai ni. Ai ba abin kunya ne ba. Na ji, na gode. Kina ji saka ni.
Aisha. Aisha, Aisha.
Kai gaskiya mota fa ta yi. Allah ya sanya alheri.
Amin ya rabbi. Ai kaina tun da na siya na ce bara na buga ma waya. In ka zo ka ganta da kyau ka taya ni addu'a.
Kai kuma gaskiya ne.
Amma Ahmad, na rasa gane me ke damun ka har yanzu. Shekara da shekaru kana aiki da waɗannan mutanen, a ce har yanzu ba ka da gida bare a ce mota. Na ga tsohon injiniya ɗinsu bai kai shekarun da ya yi da kai kai tare da su ba, amma ya yi gida, ya yi mota, na gani na faɗa.
Ya kamata amma ka fahimci cewa tsakanina da shi wannan injiniyan nasu na da akwai bambanci.
Hanyar da bi ya samu wannan kuɗin, da zan bi wannan hanya sai na samu kuɗin da suka fi wanda ya samu. Da fatan ka gane.
Gaskiya ne, hakan ma yake sosai. Na maka fata Ubangiji Allah ya taimake ka, ya sa wannan aƙida naka ya jure. Gaskiya ne. Wannan aƙida naka yana da kyau. Da ko wani ne ya kasance a cikin wannan dukiya, lallai da zai yi babakere a handamization.
Da handama. Haka ne, haka ne. Wato ka san kuma wani abu ne, na san cewa za ka riƙa tunani mai yiwuwa wa'annan mutanen me yasa ba sa kyautata min ko wani abu. To, ni na ɗauki wannan kawai a matsayin haka Allah ya ƙaddara, kuma ina jin tsoron in taɓa dukiyarsu domin ranar gobe kiyama dole sai Allah ya tsaye da mu da su gaba ɗaya. Na yi bayanin wannan dukiyar tasu da na taɓa. Wannan shine dalili. Kuma idan lokaci ya yi wadda za su yi mun ko kuma zan yi na kaina, sai ka ga na yi.
Gaskiya ne. Wannan mataki da ka ɗauka da halayya naka, sai dai in ce maka ka gode ma Allah. Don ba kowane ne zai iya ganin dukiya haka ya jure ya kau da hankalin shi a kai ba.
Haka ne, haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Ka ji ta da wani magana banza da nufi. Wai ta tsane ni. To in kin tsane ni sai menene? Ni ba na jin tsoron Allah. To da tsoron wa nake ji ba na jin tsoron Allah? Ai ina cikin tsoron Allah nake tunda kai na tare da mu.
Salamu alaikum. Ki haƙuri. Kin ga na daɗe ko? Wato
Aiki ne ya maka yawa ko shi yasa ni ta kiran wayarka baka samu damar ɗauka ba.
ba aiki ba ne wannan karan. Wannan abokin nawa da na je gidansa, dama a gurinsa zan ranci kuɗin da zan zo in kawo miki. Sai na tar baya nan. Sai muka waya sai ce min in jira shi a gida. To wannan jiran da na tsaya yi shi yasa nake ga na daɗe ban zo ba. Kin ji? Amma da Allah ki haƙuri. Ga kuɗin nan 5,000 sai ki je ki siyo takalmin ki je bikin, kin ji? Ki karɓa mana.
Me yasa wa namiji irin ka? Abin alfahari kuma sai an tona. Siyan takalmi ya zama dole ba, in saboda haka je karanto bashi da na sai takalmi. Na fasa. Ba zan karɓa ba. Ka je ka yi abin da yake gaban ka da shi.
Kar ki ce haka. Ai ni kullum farin cikin ki shine burina. Idan zan yi a cikin farin ciki da walwala, abin da nake so kenan. Karɓi kuɗin nan. In gode yawwa. Ki siyo takalmi, kin ji ko? Sannan ki daina kuka. Murmushi ya kamata ki, kin ji?
Bari na je na kawo maka abinci sai na kira yaron.
A'a. Ki fara kiran yaran tukunna, in suka zo sai ki kawo abincin. Kin ji?
Ok sir.
Ai jiya mun daɗe da mutumin, Kabiru yana ta tambaya ta ki ba.
Sarki kwana biyu bai ma ɓallo ba.
Wallahi aiki ne mishi ba, kin san yanayin aikin nashi. Mota da ya siyo shine na ce wurin je in taya shi murna. Har yake mun tsiya yake cewa wai har yanzu ni ko gida ban siya ba na kaina balle in siya mota.
Eh, gaskiya ya faɗa mana. Ai kai na rasa gane kanka da an yi magana sai ka ce haramci haramci. Ni fa ban ga abin haramci ba a ciki.
Ko? Amma ya kamata ki san cewa bai dace mutum ya ci abin da ba hakkinsa ba ne. Saboda Allah subhanahu wataala yana can madakata yana jiran mu.
To kai haƙuri in ranka ya ɓaci da wasa nake.
Ba da wasa kike ba. Ai ba yau kika fara ba, kin saba. Ko yaushe. Ki dai kawai a ɗauki kuɗi ko a ɗau dukiya ko ma ta yaya aka samu dukiyar bai dame ki ba. Yanzu ma dai kawai matashi aka yi miki.
To kai haƙuri don Allah ba zan sake ba.
Na haƙura.
Yanzu sai ka tashi mu je mu kwanta ko?
A nan zan kwanta, ba zan ji ko ina.
Ban gane a nan za ka kwanta ba, wallahi baka isa ba. Ka tashi mu je mu kwanta.
In ko?
Eh.
To na ji. Mun ci.
Ahmad, har ka fito za ka tafi?
Ai mun shirya ne ka zan tafi.
A da lafiya, amma fa kar ka mance da maganar dinan da na faɗa maka.
Kin dage da maganar dinan nan. Ni kuma gaskiya ba na so in je saboda kin ga ba na kayan sawa, kar a zo a dinga nuna mijinki ana cewa gashi.
A'a. Haka nake son ganin mijina mu tafi tare ne zai fi min kwanciyar hankali.
Ƙarfe 7 kika ce ko?
7.
Allah kai mu.
Kafa ka mance. A da lafiya.
Sai mun dawo. Ah, Alhaji, na'am?
Yawwa Ahmad. Na so in ganka ne don mu je mu ga wani fili da aka kawo mun talla.
So,
To idan ya yi sai mu saya a gina estate. An ce wajen babba ne kuma location ɗin yana da kyau. Ba ne so daga nan sai mu wuce site mu ga me yake faruwa, don ina tunanin Maryam gobe-goben nan za ta shigo ƙasar.
Maryam ko wace ce Maryam?
Oh, sorry, ashe baka santa ba ko? Ko da yake dai ta daɗe ba ta ƙasar nan. Maryam ya ce ga yayana wanda Allah ya yi wa iyayensu rasuwa a jirgin sama. Wallahi.
Ba da Alhaji. Ina.
To shi kenan.
Assalamu alaikum. Ki haƙuri. Na je na daɗe ko?
Mai gidanka ne za ka kuje site ko? Daga nan kuma ku ta aiki.
A, ya kai kika san abin da ke raina.
Ai kullum zancen ka kenan.
To, da fatan ne zaki haƙuri.
Akwai kuɗin Sadiya. Sannan kuma akwai kuɗin littattafan makarantar yara. Sannan kuma ina bin ka bashin 3,500. Sannan kuma malam kalla mai haya ɗaji ya zo. Kaga sai ka haɗa da baki ɗaya ka bani a cikin daren nan suna a hannuna. Ya kai mun ina magana ka yi shiru. Ai na ka samu kuɗi da yawa haka?
Inda kika aiki ni.
Da ina da kai baƙan magana. Dama ina son sarƙa da ɗan kunne.
Ko?
Ya mana.
Ba damuwa. Allah kai mu gobe. Sai ki raka ni banki ki ga wanda zan sa kuɗin a cikin account ɗinsa.
Kai ko? Wallahi ba dan ina jinya ba. Zai su duka kwana da yunwa a gidan nan.
Ahmad,
Na ranka yi.
wata alfarma nake nema a wajenka. Maryam ta shigo ƙasar nan kuma sai na manta ban gaya wa direba ba. Don haka ga wannan makullin. Zan baka lambanta sai ka je ka ɗauko ta.
Ba damuwa ranka yi. Sai na dawo.
Malam, ya kake tafiya kamar ba za ka tafi ba ne? Idan ba za ka ja motar nan ba, gara ka sauke ni. Kai, kai direba! Kai, kai direba! Ai kuka kai ka kashe ni ne? Wannan ai wulakanci ne.
Ki je ki nemi ɗan adaidaita sahu ya kai ki. Ni ba direban ki ba ne.
Yawwa, mu gani? Ok.
Ya na ganka kai ɗaya? Maryama, sannu da zuwa, sannu da zuwa, lafiya kalau. I miss you too.
Dama haka wannan direban naka yake?
Ahmed, ai ba direba ba ne. Kai baka faɗa mata cewa kai ne injiniyan mu ba? Sanda dawa.
Yawa sannu. Dan tsaya ka ji mana.
To ki je ki zauna ki huta yanzu, kin gane? Za mu yi magana.
Wallahi na gaji, jikina duk ciwo yake.
To je ki, je ki huta. Zan shigo yanzu ko?
Gaskiya hular nan kamata ya canza ta.
A canza? Kina nufin ba ta yi ba? To shi kenan. Je ki ɗauko wadda ta miki ki kawo. Ko ma na biyo ki ne ki canza min kayan gaba ɗaya?
Ai ka san da ba dan yayi ba sai ka canza su.
Gaskiya ne. Je ki fito, ina jira. A'a. Aminu alaikum salam. Mutumiyar ke ce a gidan namu yau?
Wallahi ne ce. Sannu.
Ƙawata.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Yau ke ce a gidan namu kenan.
Wallahi ne ce.
Shine ko waya baki mun ba.
Wallahi ne ce, kullum waƙa nake zan zo zan zo, Allah bai kawo ni ba sai yau. Yanzu ma na kai su Hajar makarantar, na ce ya kamata na biyo mu gaisa.
Gaskiya ne. Kin san mutumiyar taki ce kullum ka shirya za ka fita sai ta fara bayanin soyayya ta ƙwaƙulo nan wannan kayan bai yi ba?
Haka ake so.
Gaskiya ne.
A to ƙyale shi dai.
Kin san ta iya soyayya, ba za ta bari a ƙwace ni a yau. Amin. Gashi kin zo kuma kin tarar da ni fita za yi. Ki gaya ma Ahmad cewa zan zo gidan naku yau.
To, Allah ya ba da sa'a.
Amarya zan fice. Amin ya rabbi. To shikenan.
Ya abin da zan nuna miki.
Akwai labari.
Ai ko ba inda zan je. Ina nan a nan har mai gidanki ya dawo don na gaya mashi. Don ni ma na gaji, ba kuɗi na ba ne.
Ki haƙuri baiwa Allah, dan Allah dan Annabi. Da zarar na samu insha Allah zan biya ki.
Ba inda zan je. Kuɗi na kawai nake so.
Me yake faruwa ne?
Yau san da zuwa, Abban Sadiq.
Yau sanu.
Dama kai nake jira.
To lafiya?
Eh, dashe ne muke yi. Na ɗau na farko na bata. Tunda na bata ta daina zubi. Kwata-kwata ma ban gane mata ba. Kuma na ga tana son ta sani a cikin magana.
Adashi. Ina zuwa. Aisha, yaushe kika shiga adashi ki gaya mu ba? Sannan kuma ki zo ki ɗauki zubi daga nan ki daina zubawa?
Lokacin bikin ƙanwata ne, kuma kai ma lokacin baka da kuɗi kuma baka tambaye ni a inda na samu ba.
Murja? Nawa ne kuɗin da kike binta?
15,000 ne.
15,000. Gashi kuma ba a yi mana albashi. Sannan kuma kin ce ba kya so a wulaƙanta ki saboda kuɗin.
Wannan kuma ba Abba Abdul.
Wani ta ce ki sayar kawai ki ɗauki kuɗin sai ki biya mu. Saboda kar a yi miki wulaƙanci.
A'a, ba za a yi haka ba. Tun da ya kasance haka zan tafi. Idan an muku biya zan dawo sai na kuɗi. Amma ba na ɗaukan jingina.
Na gode.
Sai an jima.
Yau sani. Ina injiniyan nan? Yanzu ya fita. Kin tabbata? Yanzu ya fita.
Malam, Alhaji ne turo ni duka bisa ga zancen da kuka yi da shi, wata shawara ta yanke?
Shawarar da na yanke ita ce ba zan ci amana ba. Amana aka bani kuma zan ci gaba da riƙe amanar hannu biyu.
Na rasa gane maka, Malam Ahmed. Ka nemi arziki a lokacin da kake da ƙuruciyanka, ka kasa ganewa. In ƙuruciyan fa ta wuce, arzikin ba fa wuce za ta.
Haka ne, baka ƙarya ba. Na gwammace in ci halak ɗina a maimakon in tsaya in ci haram. Saboda haka mutanen sun bani amana kuma ba zan taɓa cin amanarsu ba. Zan zauna a kai.
To, dan wuce. Shawaran da kai kwana biyu ma ji.
Shawara ɗaya ne, in ka tafi ka sake dawowa. Saboda na gwammace a duniya in sha wahala, in ya so ranar gobe kiyama in ji daɗi. A maimakon in ji daɗi a nan, in je can kuma in sha wahala. Ka gaya wa alhajin naka haka.
Shi ke gaya wa.
Tun ɗazu nake nan gurin. Ashe dama kana murmushi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Kuna nan a gida kuna ta kallace-kallace. Na dawo. Ina fata babu wanda ya zo mana?
Sai Malam Mudi. Ya zo ya ce kai ka ce ya zo.
Wani abu ne ya fita da ni ya sa na manta na fita. Amma gobe ki tuna min zan baki kuɗi ki ba su in sun dawo.
Yawwa. Sai limamin masallacin gangare. Na fita mun haɗu ya ce ai maka godiya.
Liman kenan. Har da zuwa gida da godiya. Ina fata kin kunna min hita dan na dawo a gajiye. Na shiga na yi wanka na dawo na ci abincin nan naki mai ɗan karen daɗi.
Ka ce dai na zuba ma ruwan wanka.
Sosai. Wow.
Aisha! Aisha! Aisha, ni zan tafi, na yi latin zuwa.
Na'am.
Ya na gana kuma sa suka
Jiya ne aka dawo da su, ko ba a biya su fees ba.
Saboda makaranta ba sa ɗan ƙafa ne. To, ki sa musu uniform ɗin nan, ki kai su baiwa za su yadda su ba su in kika je kika magana.
Shikenan, ba matsala.
Ko kuma ba su ma dai kawai gobe na kai su. Bari in je sai na dawo.
Ba matsala, a dawo lafiya. Text message ya shigo wayanka. Maryam? Waye Maryam?
Maryam. Oh, ita ce mai kamfanin da nake aiki.
Kamfanin da kuke aiki na ɗauka na Alhaji Sani ne.
Ah, Alhaji Sani kawunta ne. Rike mata yi dan ba ta nan tana America, amma ta dawo shekaran jiya. Me aka ce a cikin message?
Ɗazu kunya ne ya hana na faɗa maka abin da ke cikin raina. A gaskiya ina son ka.
Aisha, ki haƙuri. Me ke damun ki?
Ba komai.
Aisha, kar ki manta na miki alƙawari. Kuma har yanzu na kan bakana. Da ke zan yi rayuwata.
Ina jin tsoron hakan.
Ki daina jin tsoro. Ni fa na buɗe bakina ne miki alƙawari. Kuma insha Allah da ke zan gama rayuwata a matsayin ki na matata.
Ka tabbata?
Amana ta raina zan baki ajiya, na san za ki kula da
Amana ta raina zan baka ajiya, na san za ka kula da ni.
Zuciyata ki ce wa za ya hana ki, ya hana ki. Ruwan zuma ki ban ki kawo da maɗaci, zan daɗa san ki. Numfashi in ya fito da nake zai haɗu, za su gamewa.
Wani zuciyar ka gatawa, zan riƙe hannu biyu. Albishir ka ce gora nawa, gidan ka zana haifi 'yan biyu. Nasara ka samu da kai na damu taho, mai share ƙwallon idona.
Baki ba wasa na kula duniya, hakan take karki damuwa. A cikin gida da ke ba ƙari zance, na san mata za su ɗimuwa. Mai hali kin haɗu kyawun ki ya wuce, da baki ai farta.
Mata kusa da guda, na yi da can saurayi. Murmushi da so gare ka, mai sanyaya zuci zanayi. Kai zanawa kirari adali a cikin gida, maraba sararina.
Yana da mata da yara.
Kawu shi namiji ne, zai yi auren mata huɗu, ko da a ce matansa uku ne, na yadda ni na je a ta huɗu.
Ya rage naku, matuƙar yana son ki, ke ma kina son shi, to ni ba ni da matsala. Babban burina dama ni in aurar da ke, ko? Ko ba haka ba? Wa alaikum assalam.
Akwai bayanin da nake so in yi.
Na sani. Kana da mata da yara, sai kuma me?
Ban da halin da zan iya auren mace fiye da ɗaya.
Ko menene matsalolinka zan ɗauke maka su.
Ai ba san aure ki dan ki ɗauki nauyi na ba. Na gode.
Sannu.
Ina son ka faɗa min dalilin da yasa ba za ka aure ni ba. An ce idan za ku iya, za ku auri biyu, uku zuwa huɗu, kuma kai na ga matar kaɗai ne. Ko don kaga ina son ka shi sa kake wulaƙanta ni.
Biki ƙarya ba. Umarnin shi ne mu auri huɗu, uku, biyu idan za mu iya adalci. Ko kuwa? Ina jin tsoro kan shiga hakkin Ubangiji, shi yasa ba zan iya ba.
Ban gane kar ka shiga haƙƙin Ubangijinka ba.
Ba zan iya adalci ba, dan ina matuƙar son matata. Da fatan kin fahimta.
Ka tsaya!
Malama, ya dai? Kika shigo min gidana ba sallama.
Na yi ta sallama ba amsa min ba, har na juya na je maƙwabta. Ta ce mun cewa kina ciki, to shine na shigo.
Ayya, barka da zuwa. Shigo ki zauna. Sai dai ban gane ki ba.
Gaskiya ne baki san ni ba. Sunana Maryam. Daga inda mijinki yake aiki.
Ke ce ke bibiyan mijina a ofis? Nan ɗin ma kin biyo shi har gida ne ki bi? To ina so na gaya miki. Ba na son ki. Ba na son ganin ki. Don haka ki gaggauta fita. Idan ba haka ba, komai zai iya faruwa akan mijina. Zan kashe ki in kashe banza.
Dakata. Mai da wuƙarki ba faɗa na zo mu yi da ke ba. Har yanzu baki bani dama na faɗa miki abin da nake tafi da shi ba.
Koma me shi? Ba na son ji. Ki fice min daga gida. Idan kuma ba haka ba, ina mai gaya miki komai zai iya faruwa akan mijina.
Aisha, ina son mijinki kuma so na haƙiƙa.
Ina ga kin fara samun taɓuwar hankali. Ba na son ji waɗannan kalaman naki na banza da na hofi. Wannan nake miki tun da wuri. Kin ga ƙofa nan? Ki fice min daga gida. Idan ba haka ba, ina tabbatar miki za a ɗauki gawarki a gidan nan.
Na san za ki so ki kasance ɗaya daga cikin 'yan matan da duniya za su ringa zancen su. Kuma na san za ki so ki sa 'ya'yanki a cikin makaranta mai tsada. Sannan zan siya miki gida da mota da miliyan 45 ki buɗe jari. Idan har za ki amince mijinki ya aure ni. Ni yanzu zan tafi. In kika gama tunaninki, za ki neme ni. Sannan ina so ki sani, mijinki idan ya aure ni, ba wai ya rabu da ke kenan har abada ba. Zai yi aure ne, wato aure na sunna. Ke kuma za ki ci gaba da zamanki a matsayinki na uwar gida sarautar mata. Na bar ki lafiya.
To kai Ahmad, wace shawara ka yanke da haka?
Ba ban gane wace shawara ba. Ai ba zan iya sayar da mutunci na saboda ina son abin duniya ba.
Me abin sai da mutunci a ciki? Na ga kuɗin nan ba kai za ta ba ba, ni za ta ɗauko ta ba ma. Kuma aure ba akan ka aka fara ba, yanzu na ƙare akan ka. Hasali ma shari'a ne ta da haka in ba son ci gaba na ne ba kasu ba, ka ƙyale ni dan Allah.
Kuma kaga yarinyar ta kawo hanzari wanda ya kamata mu lura da shi. Ai kaga ba wani abu ta ce ba, ƙari ne. In ban da abinka Ahmad, tunda ta ce ƙari ta yadda, ai sai ka yi. Murna ma ya kamata kai.
Ni kuma sai nake ganin tunda ni ne mijinta, ni ne ya kamata in buɗe baki in ce ina so in ƙara. Ba ita za ta mun bari ba. Kuma wannan abin da take yi tana so ta yi shi ne don san zuciya. Duk abin da bawa kuma yi ba don Allah ba, ƙarshen sa baya kyau. Saboda haka ban yarda da wannan maganar ba.
In ban da kai Ahmad, ai kuɗi abin so ne, kowa da kake gani yana son kuɗi. Kuma shekarun ku nawa kuna tare, ba ta taɓa cewa ta gaji da zaman ba. Sai da yanzu da na Allah ya zo za ku samu. Eh? Ai duk abin da Aisha ta samu dukkan ku samu.
Abba, ba ƙarya ba ne, babu wanda baya son kuɗi. Amma gaskiya ba zan iya karɓar kuɗin da hankalina ba zai kwanta ba. Ko kaɗan. Sai ka ce ba kai haife ta ba, Abba.
Ban gane ba ni na haife ta ba.
Ato, ba dole ce ba kai ka haife ta ba? Wani uba ne zai so ya ga yarsa ta sai da farin cikinta akan abin duniya?
Ki rufa mun baki. Ki rufa mun. Yaushe kika san shekarun ki nawa? Menene kika sani game da farin ciki a duniya? Ai ba abin da ya fi jawo ainihin kwanciyar hankali kamar arziki. Eh, kuma annabi yana mana shawarar cewa mu nemi tsari na talauci.
Abba, Umma, na yanke hukunci. Ni ne mijinta. Ni ne nake da damar cewa zan ƙara aure ko ba zan ƙara aure ba. Ba kuma zan ƙara aure ba. Na gama magana.
Alhamdulillah, na gode Ahmad. Yanzu ai ga irinta. Ba ku ji kunya ba? Ko kuma in ce baka ji kunya ba? Tsofai tsofai da kai ta sa ka zo ka aikata abin da ba shi ba ne a gaban sirikinka?
Alhaji, lafiya da kanka a gidana baka aika na zo ba?
Eh to, lafiya ba lafiya ba.
To,
Na zo ne in nemi alfarma a gunka.
me ke faruwa?
Wato ba wani abu ne illa abokinka.
Ahmad. Ahmad.
Ina son ka roƙan man shi dan Allah dan Annabi. Matarsa ce take son ya ƙara aure, amma shi kuma ya ƙi. Kuma na san duk garin nan ba wanda yake jin labarin shi sai kai.
Ita Aisha da kanta take so ya ƙara mata aure?
Eh, da wani abu ne?
Oh, babu. Zan bari shawarar da ta dace insha
Shi.
Yau. A gaida gida.
Wannan wace irin rayuwa ce? A haka za mu rayu a cikin talauci? Arziki na bibbi mu yana yakice shi a jikin shi. Wannan wani irin hali ne? Na shiga uku ne. Na shiga uku ne Aisha. Na zan sa na zan da raina. Wannan wani irin mutum ne? Kai. Akwai matsala. Wallahi dole ka amince da abin da nake so. Ya zama dole.
Na gaji wallahi, na gaji.
Ga abinci can ki je ki ci.
Ba na ci. Tashi ku bani waje. Na ce ku tashi, na ƙoshi.
Kinga, ya kamata ki daure ki ci abinci. Tun jiya ba ki ci abinci ba. Kuma rashin cin abincin nan zai sa gaba ɗaya ki rasa ƙwarin jikinki. Hakan kuma zai iya haifar da wata larura.
Wallahi gwara in mutu da in ci gaba da zama a cikin talauci.
Me yasa kike irin wannan tunanin ne? Kuɗi su ne farin ciki? Muna zaune lafiya? Kawai dan ba kuɗi a tare da ke shikenan ki riƙa irin wannan magana?
Ƙwarai da gaske. In har ana son kwanciyar hankali na shine kawai na ji da kuɗi a hannuna. Saboda akwai abubuwan da nake son yi da dama wanda ban da halin yin su. Ina so ka san da cewa ma'anar farin ciki a Hausance shine kuɗi. Saboda haka kuɗi su ne farin ciki ga duk mutumin da ya san me duniya.
A tunanin ki kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma ya kamata ki san cewa ba haka ba ne. Kana da lafiya, kana da kwanciyar hankali, kana zaune da wanda yake ƙaunar kana ƙaunar shi, shine farin ciki. Kin gane ko? Idan fasara ki kenan, ki je ki cigaba da fasarawa a matsayin haka. Ni a wurina ba haka ba ne. Abin da kike so kuma ba za ki taɓa samu ba.
Amma Aisha, kina ganin hakan shine mafita?
Ina ganin wannan shine mafita. Domin kuwa babu wanda yake so ya rayu a cikin talauci.
Gaskiyanki ne, babu ɗan adam da zai so ya rayu cikin talauci. Amma ba kya ganin kin ɗauko hanyar rusa farin cikinki?
Ko ɗaya, hasali ma shine zan rayu a cikin farin ciki. Ni da yanzu abin da nake so da kai shine ka je ka samu abokinka ka ba shi haƙuri. Domin kuwa ni ina nan akan bakana, ba gudu ba ja da baya akan ƙudurina.
To babu damuwa. Zan same shi, zan bai shawara. Allah ya sa mu dace. Ni zan koma.
Abba, me ke damun Umma ba ta cin abinci?
Ba ta da lafiya ne, shi yasa ba ta iya cin abinci.
Na mata magana.
Ki je ki mata magana. Za ta yi da kin.
Jikinta ba ƙarfi kwata-kwata. Saboda yanzu she's weak. Ya kamata a riƙa lura da ita. Kuma a lura da abincinta. Saboda in ba a lura da abincinta, abin da yake cikinta zai samu matsala.
Ba damuwa, na gode likita. Insha Allah za mu yi ƙoƙari.
To shi kenan.
Ga maganin ki sha. Ki ga mu abin da ke so zan yi.
Za ka auri Maryam?
Idan kina son aure ta zan aure ta.
Ka yi min alƙawari.
Bye.
Sannan ku da huta.
Yawwa, sannu.
Amarya, kin sha ƙanshi. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, na gode.
Ya kamata in ba ku waje na je na kwanta. Amma ku saki ko?
Ga wannan.
Na gode. Allah sanya alkhairi.
Ni ma na gode sosai.
Kuɗi masu gidan rana, kuɗi haɗa rayuwa. Ake wannan shi ne sai ki zo. Money is important. Kuɗi na da muhimmanci. Kai. Kai. Kuɗi masu gidan rana.